Bismillahir Rahmanir Rahim. Daren baƙin ciki. Babi na 9. Can daga tsakar gida suka fara jiyo hayaniyar mai gidan ya dawo. Wai ya ci karo da Hashimu a soron ya koma bacci yana ta faɗa. Domin a garin da idan aka tashi da asuba kuma shi kenan babu sauran bacci. Shi ya sanya Lukman yake gudowa nan ɗakin mahaifiyarsa ya ƙarasa baccinsa. Sai Inna Abula ta miƙe da gaggawa ta nufi hanyar waje. A tsakar gidan suka ci karo da shi yana ƙoƙarin shiga ɗakinsa. Ta bi shi da gaggawa tana magana. Malam, Malam, ya tsaya gami da waigawa ya kalle ta. Yaya dai Abula, lafiya kuma? Ya tambaya cikin faɗansa. Cikin rawar baki ta fara yi masa magana. Malam, kamar yarinyar nan bata kwana a gidan nan ba fa. Da sauri ya katse ta, wacce yarinya kuma? Ita nake nufi malam, ta faɗa cikin rawar baki. Sai a lokacin ya gano mai take nufi, domin ya san ba ta kiran sunan Dijatu. Cikin tashin hankali ya ƙara yi mata magana. Ta je gidan wani ɗan uwanki ko nawa ne ta kwana ne? Ko yaya aka yi Abula? Ya tambaya cikin tsananin firgici shi ma. Ba ta je gidan kowa ba, jiya da daddare dai na ga fitar ta filin gaɗa. Daga nan kuma har na shiga na kwanta ban ƙara jin motsinta ba. Ya katse ta a fusace. Kin ji wautar taki ba Abula? Na sha gaya miki wannan kunyar da kawaicin naki ya yi yawa. Yanzu da kin bincika tun daren jiya ai da mun san mai ya faru. Amma kin duba ɗakin abokiyar zamanki ne? I, an duba. Bai saurari jin abin da za ta faɗa ba ya nufi ɗakin Lami da gaggawa yana ƙwala mata kira, wacce a lokacin tuni ta koma baccinta ma. Sai ga ta nan ta fito cikin gaggawa saboda jin muryar mai gidanta. Lafiya mai gida, mai ya faru ne? Lami ta tambaya cikin fargabar yadda yake ƙwala mata kira. Dijatu ba ta ɗakin ki wai? Ya tambaya cikin tashin hankali. Yanzu Lukman ya shigo na sanar da shi ba ta nan. Wai lafiya dai malam? Ta ƙarasa maganarta da tambaya. Cikin damuwa ya ba ta amsa. Wai bata kwana a gidan ba, bari na je gidan Yaya Hamza. Wataƙila a can ta kwana. Domin na san Dijatu ba ta yawo idan ba dandali ba. Ina zuwa dai. Sai ya nufi hanyar fita da gaggawa. Lami ta kama tafa hannun ƙarya tana salati. To fa ina kuma ta kwana ne ita? Ko har ta fara kai wa angon nata ziyara ne? Domin daman na ganta ta ci kwalliya daren jiya. Na tambaya ta ce wai filin gaɗa za ta je. Inna Abula ta kalle ta cikin mamakin jin abin da ta faɗa. Kamar za ta ba ta amsa sai kuma ta fasa ta bar gurin cikin gaggawa. Domin ta kula idan ta biye mata za su iya shiga cikin ɓacin rai. Don haka ta nufi ɗakinta kawai cikin tsananin tashin hankalin da bata taɓa shigar shi ba cikin rayuwarta. Rayuwa da mafari. Cikin tsananin gigita Malam Ayuba yake bin hanya yana dube-duben ganin ɗiyarsa. Cikin ransa sai addu'a yake Allah ya sa kar ƙaddara mummunar abin da yake faruwa ne ya faru ga ɗiyarsa. Kai tsaye gidan yayansa mai bi masa ya shiga. Yana addu'ar Allah ya sanya Dijatu na can. Kasancewar garin bai gama wayewa ba ya sanya har ya shiga tsakar gidan yana ƙwala sallama babu kowa. Sai zuwa can ya jiyo muryar yayan nasa Malam Hamza da sauran matan gidan guda uku kowanne na amsawa daga cikin ɗakinsa. Zuwa can suka fara fitowa daga ɗakunansu cikin gaggawa. Inna Baito uwar gidan ce a kan gaba, tana tambayarsa cikin fargaba. Ayuba, daga ina haka, lafiya? Kafin ya kai gaba ta amsa Malam Hamza ya fito daga ɗakinsa. Cikin mamaki Malam Hamza ya kalle shi yana magana. Yaya dai Ayuba, lafiya? Cikin damuwa ya fara magana. Ina kwana Yaya Hamza? Malam Hamza ya kasa amsawa sai ƙara matsowa da ya gabansa. Cikin tsananin damuwa yana ci gaba da magana. Ka bar maganar gaisuwar nan Ayuba, ka sanar da ni waye ya rasu a cikin gidan naku. Tabbas ya san yanayin da ya nuna babu bambanci da wanda aka yi wa mutuwa. Amma dai ya yi ƙarfin halin daurewa ya ci gaba da yi masa bayani. Yaya Hamza, babu wanda ya rasu, Dijatu dai ba a ganta ba tun daren jiya. Shi ne na ce bari na zo na ji ko tana nan. Kafin ya ƙarasa matan gidan gaba ɗaya sun ɗauki salati. Abin da ya ƙara tayar masa da hankali. Amma ya daure ya ƙarasa faɗin abin da ke cikin ransa cikin damuwa. Shi ne na zo na ji ko ta kwana a nan. Rabonmu da Dijatu ina jin tun ranar da za a saka ranar aurenta, ta taho nan gidan ta zauna. Amma daga ranar ni dai ban ƙara ganin ta cikin gidan nan ba. Amma ban sani ba ko su Yaya Baito sun ga zuwanta. Matar Malam Hamza ta biyu Inna Kulu ke faɗin haka. Inna Safiya amaryarsa ta amshe da sauri kafin ta kai aya. Gaskiya ni ma tun ranar rabona da ganinta sai dai ko Yaya Baiton.
Ni kam na ganta shekaran jiya da na je gidan muna tattaunawa a kan lamuran bikinta da mahaifiyarta. Domin Malam ya ce na je na ji yaya za a yi. Yanzu kun ga duk a bar wannan maganar. Ayuba, wuce mu je. Insha Allahu tana cikin lafiya da kwanciyar hankali. Da suwa ta tafi filin gaɗar? Mahaifiyarta ta sanar da ni tare da ƙawarta Asabe suka tafi filin gaɗar. Mu je gidan su Asaben da gaggawa, Ayuba. Malam Hamza na gama faɗin haka ya nufi hanyar fita da sauri. Malam Ayuba ya rufa masa baya. Sauran mata suka fara sallallami da salati. Inna Baito ce ta fara magana. Ni daman na san sai wani abu mummuna ya faru da yarinyar nan. Domin tun da ɗan gidan Sarkin Fawa ya kafa naci a kanta aka hana shi, komai zai iya faruwa da Dijatu. Yaya, laifin iyayenta ne fa. Domin a nan na baiwa Malam shawara akan a haƙura a aura mata Biji ɗan gidan Sarkin Fawa. Sai ya hau ni da faɗa kamar zai cinye ni ɗanya. Inna Safiya ta faɗi hakan cikin fargaba. Baito ta yi ajiyar zuciya gami da yin magana cikin damuwa. Duk wannan maganganun ba su ya kamata mu yi ba. Addu'a kawai za mu yi Allah ya tsare Dijatu duk inda take. Domin kusan duk abin da ya same ta ya shafi zuri'ar mu gaba ɗaya ne. Da wannan ta samu ta kashe bakin sauran kishiyoyin nata. Kasancewarta ita mace ce mai magana guda ɗaya. A ƙofar gida suka ci karo da Malam Garba, mahaifin Asabe. Bayan sun gaisa shi ya fara tambayar su abin da ya faru, saboda ganin su cikin tsananin tashin hankali. Malam Hamza ne ya masa bayani a gurguje, cikin tashin hankali ya kama salati. Amma sai ya juya cikin gidan da sauri yana faɗin: Ina zuwa, bari na kirawo Asaben mu ji, wataƙila zai iya yiwuwa su kwana a gidan ba tare da na sani ba, domin sun fara shirye-shiryen biki. Malam Ayuba ya amsa da Allah ya sa. Suka yi jugum cikin tashin hankali, kowanne da abin da yake saƙawa a cikin ransa. Zuwa can sai ga Asabe da mahaifinta sun fito, gaba ɗaya idonta ya raina fata. Cikin gaggawa Malam Hamza ya fara tambayar ta. Asabe, ina ƙawarki Dijatu ne? Asabe ta zaro ido cikin tsoro tana magana, ta tafi gida jiya daga filin gaɗa. Sanda muka fito daga filin rawa bar ganta ba. Har da za mu taho gida ma shi ne na yi zaton ko ta bi wasu ne. Da wa kika ganta a filin gaɗar? Malam Hamza ya ƙara tambayar ta cikin fargaba. Babu kowa, tana tsaye ita kaɗai, domin da tare muke tsaye sai wani ya min magana muka koma gefe, shi ne ban ƙara ganin ta ba har aka tashi. Gaba ɗaya suka ɗauki salati, tabbas abin da suke fargaba ya gama samun ɗiyarsu, sai kowannensu ya kasa yadda ko ya furta. Cikin ƙarfin hali Malam Hamza ya yi magana. Shi kenan Asabe, je ki cikin gida. Ta juya ta shiga cikin gidan amma cikin tsananin tsoron abin da ya faru ga ƙawarta. Tana shiga Malam Garba ya fara magana. Ina ganin abin da ya kamata a nufi hanyar rafin kai tsaye. Haka ne, mu je Ayuba. Malam Hamza ya ba shi amsa, shi ma sai ya fara bin su yana faɗin: Ai ba a bar ku ku kaɗai ba, mu je tare. Suka ɗauki hanya cikin gaggawa suka nufi hanyar rafin. Wasu gungun 'yan mata ɗauke da kayan ɗiban ruwansu suna nufo jejin kai tsaye. Suna tafe suna hira da wasa. Zuwa lokacin gari ya yi haske. Laraba daga cikinsu da ke gaba ta tsaya cikin tsoro tana nuna musu mutum kwance daga nesa. Gaba ɗaya suka tsaya cikin tsoro suna karewa abin da suka gani kallo. Zabbawa ɗaya daga cikinsu ta daure ta yi magana. Ku wallahi kamar mutum kuma mace ce, ga kaya nan jikinta irin na mata. Lokaci ɗaya suka amince da abin da ta faɗa, Laraba ta amshe. Ko an kuma yin abin ne jama'a? Ai ko babu makawa hakan ne, ku zo mu je mu ga wace ce tsautsayi ya dirarwa a ka. Amina ta faɗa ita ma. Da gaggawa suka nufi gurin. Suna isa gaba ɗaya suka ɗauki salati domin sun gane wace ce. Mun shiga uku, wallahi Dijatu ce. Laraba ta faɗa cikin tashin hankali. Nan da nan suka fara ƙoƙarin tashin ta, sai dai abin da ya ba su mamaki ganin ta sanye da kayanta tsaf. Babu wani abu da ya nuna an taɓa ta. Hakan ya ɗan ba su mamaki suka kalli juna. Amma kalli fa kamar babu abin da ya same ta, ko dai maciji ne kawai ya sare ta, Lantana ta faɗa. Anya, mu dai taɓa mu gani. Zabba'u ta bayar da amsa. Da gaggawa suka fara ƙoƙarin tashin Dijatu da ke kwance cikin suma, amma babu alamar motsi a tattare da ita. Laraba ta ƙara yin magana. Ina zaton fa ta suma. Da sauran ruwa cikin bokiti na kaɗan, bari mu gani. Ta ɗaga ɗan guntun ruwan da ke cikin bokitin ta yayyafa a kan Dijatu. Cikin wani irin firgici Dijatu ta ja dogon numfashi gami da buɗe idonta. Sai ta firgita cikin tsoro tana ganin su ta yunƙura da zummar tashi amma ta kasa. Dijatu, mai ya faru da ke? Zabba'u ta ƙara tambaya.
Cikin ƙanƙanin lokaci abin da ya faru daren jiya ya dawo cikin ranta. Ta ƙara buɗe idonta ta tabbatar lalle gari ya waye. Kuma yanayin da take ji a jikinta ta kasa tashin da ta yi ya tabbatar mata da duk abin da zai faru ya riga ya faru. Amma cikin tsananin fargaba da damuwa ta kaɗa kai tana faɗin, "Babu komai, faɗuwa na yi." Suka kalli juna cikin mamaki da gulma. Sai Lantana ta yi magana. "Kun ga mu ya kamata mu kai ta gida kawai." Cikin gaggawa suka fara ƙoƙarin tayar da ita. Tana rintsa ido da hawaye tana jin ta kamar ba jikinta ba. Wani irin ciwo take ji cikin gabanta har zuwa tsakiyar kanta. Kuka take cikin zuciyarta tana Allah ya isa ga abin da ya faru da ita. Tana son tuno wani abu amma ta kasa. Haka mutum biyu suka saka ta a tsakanin kafaɗunsu suna tafe da ita. Sauran biyu kuma suka ɗauki bokitansu suka nufi hanyar cikin gari kai tsaye. ‘Yan matan na tafe da Dijatu ranga-ranga a hannunsu suka ci karo da su Malam Ayuba a kan hanya. Tun daga nesa hankalin Malam Ayuba ya ƙara tashi, da ya hango Dijatu riƙe a hannunsa suka nufe su cikin gaggawa. Sai dai shi ya kasa iya furta komai. Malam Hamza ne ya yi ƙoƙarin yin magana. "Yaya dai lafiya, mai ya same ta?" ‘Yan matan suka kalli juna sannan Zabba'u ta yi ƙoƙarin yin magana. "Ba mu san abin da ya faru ba, mun same ta yashi a daji a some can hanyar rafi. Sai da muka yafa mata ruwa ma sannan ta farfaɗo." Malam Ayuba ya ɗauki salati cikin tashin hankali ya kalli Dijatu da ke hawaye cikin tashin hankali yana tambayar. "Dijatu, mai ya faru gare ki? Don Allah kar ki sanar da ni abin da zai ɗaga min hankali. Mai ya faru da ke? Wani daman dajin ne ya tare ki ko me?" Cikin kuka ta ɗaga masa kai da sauri tana magana. "Shi ne Baba, kura ce ta biyo ni." Yadda take maganar cike da tsananin tashin hankali ya bai wa kowa tausayi gurin. Malam Garba ne ya ƙarfin halin yin magana. "Duk wannan maganganun ba su taso ba, a yi gaggawar kai ta gida kawai. Ku mu je kun ji," ya bai wa 'yan matan da ke riƙe da ita umarni. Suka ci gaba da tafiya. A can gida Inna Abula ta kasa zaune ta kasa tsaye, sai kaiwa da komowa take yi. Lami kuwa sai surutu take kala-kala tamkar tana farin ciki da abin da ya faru ne. Daga ta faɗi wannan sai ta faɗi wancan. Amma Inna Abula ko kallo bata ishe ta ba. Yaran Inna Abula musamman Lukman da Hashimu da ke da ɗan hankali sun kula da irin tashin hankalin da mahaifiyarsu ta shiga, domin ta tura su gidajen 'yan uwa kusan guda uku-uku neman yayarsu ba a same ta ba. Don haka suka kasance cikin tsananin damuwa. Suka zauna jugum-jugum. Kamar daga sama suka ji sallama daga bakin ƙofa. Da sauri kowanne ya ɗaga ido. Cikin fargaba suna ganin an shigo da Dijatu riƙe a kafaɗa suka ƙara ruɗewa. Yaran suka tashi da gaggawa suka nufe ta. Lami ta nufe su da gaggawa tana salati. Amma Inna Abula ko motsawa ba ta yi daga inda take zaune ba. To masu saurare, bari mu.